Za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce talauci ne silar rashin zaman lafiya a ƙasar. Gwamnatin jihar Borno ta kori wasu daga cikin malaman makaranta. Wani jirgin sojin sama ya yi hatsari. Haka kuma ana gab da ware ranar masu cutar Ebola ta duniya. Kanin labaran kenan, yanzu za mu shiga cikin labaran. A yau Alhamis 10 ga watan 10 shekarar 1440, wanda ya yi daidai da 13 ga watan 6 shekarar 2019. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce talauci ne silar tashe-tashen hankula da ke faruwa a ƙasar. Muhammadu Buhari wanda ya yi wannan furuci yayin bikin ranar 'yanci a ƙasar. An ware ranar 12 ga watan Yuni a matsayin ranar 'yanci a ƙasar tun bayar mutuwar Abiola, wanda ya ba da gudunmawa mai yawa kamar yadda shugaba Buhari ya ayyana. Shugaban ya ce zai yi ƙoƙarin fitar da mutum miliyan 100 daga ƙangin talauci, wanda ya ce tasirinsa ne yake haddasa gaba tsakanin masu kuɗi da talakawa, wanda hakan ke barazana ga zaman lafiya a ƙasar. Kafin 12 ga watan Yuni a Najeriya dai ana bikin ranar 'yanci ne ranar 29 ga watan Mayun kowace shekara. Ko yaya al'ummar wannan ƙasa ke ɗaukar wannan rana? Mun ji ra'ayin wasu daga ciki.
Ƙabilu yanzu ya kawo mana rarrabuwar kai, saboda yanzu abin da zai ja mana wannan rarrabuwar kai ne. An ce wannan Abiola, an ce daman ya ci mulki aka ƙwace.
Tun daga ga sun yaga matsayinsu na shugabanni manya, to abin yana da wani amfani da zai amfani ƙasa da al'ummar ƙasa ko da a nan gaba in yanzu ma ba su.
Yake Allah ya kama da lafiya da ƙoshin lafiya da abin da lafiya ce da addinin musulunci.
Eh to, mutane wasu dai suna ganin ta kamar dai abun wanda yake mai muhimmanci, amma ni a guri na gaskiya ni ban ga wani muhimmanci ta ba a guri na ma.
Da yawa daga cikin shugabannin ƙasa na duniya ne suka halarci bikin. Wasu mutane da ake zargin 'yan fashi ne sun hallaka wata mata mai suna Abimbola Modinat a jihar Legas. An hallaka Modinat ne yayin da take kan hanyar ta dawowa daga tafiya, inda ta shiga mota wadda ke ɗauke da 'yan fashi. Sun hallaka ta ne bayan sun yi mata fashi, sannan suka jefar da gawarta a gefen titi. 'Yan sanda a jihar Legas sun tabbatar da faruwar lamarin, inda suka ce suna ci gaba da bincike don tattara bayanai a kai. Gwamnatin jihar Borno ta kori malamai 42 da ke jihar. Gwamnan jihar Babagana Zulum ne ya bayyana hakan, inda ya ce malaman sun ƙauracewa makarantar ne har tsawon shekara 2. Malaman makarantar firamaren dai sun ƙauracewa makarantun ne da ke ƙaramar hukumar Gamboru Ngala a jihar Borno. Gwamna Babagana ya ce gwamnatinsa ba za ta lamunci sakaci ko cin amanar al'umma ba. Hukumar kula da tuƙi a jihar Kano Karota ta ce za ta saka kafar wando ɗaya da masu tuƙin ganganci da karya dokar ka'idar tuƙi. Kakakin hukumar Nabulisi Kofar Na Isa ne ya bayyana hakan yayin taron wayar da kai ga ƙungiyar adaidaita sahu a jihar Kano. Ya ce za su ladabtar da dukkanin masu ɗaukar Ya ce za su ladabtar da dukkanin masu ɗaukar mutane a gefe da masu saka hoton ƙwarangwal.
Daga ciki akwai abin da ake cewa wato ɗaukan fasinja a gefe da kuma liƙe-liƙen wato hotunan batsa, sai kuma abin da ake cewa wato sake-saken irin rubutun nan waɗanda ike nuni da cin zarafin wani ɓangare, musamman a ɓangaren siyasa.
Sannan ya ce ba iya 'yan adaidaita sahu dokar ta tsaya ba, hatta masu mota da sauran ababen hawa na ƙarƙashin dokar.
Mun fara aiki babu sani babu sabo. Wannan operation ne na next level. Mun fara, duk wanda muka kamo to za mu hukunta shi kamar yadda na faɗa, muna da kotu, za a kai shi kotu, za ta hukunta shi gwargwadon laifin da ya aikata.
Nabulisi ya ja hankalin masu ababen hawa a jihar Kano da su kasance masu bin dokar ka'idar tuƙi. Kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube kamar yadda kuke kallon mu, ko kuma ku bibiye mu a yanar gizo wato gizagizan sadarwa matashiya.com, ko ku bayyana ra'ayinku ko kuma ba da gudunmawarku a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka.
Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa. Gwamnatin Najeriya na dab da janye takunkumin shigo da motoci a ƙasar. Shugaban kwastam a ƙasar Hamid Ali mai ritaya ya tabbatar da hakan ne, yana mai cewa gwamnatin ta yi duba na tsanaki tare da fara zaman yarjejeniya tsakanin Najeriya da Benin, wanda ya ce hakan zai tabbata ne bayan an cimma matsaya. Tun watan Afrilun shekarar 2019 ne dai gwamnatin ta rattaba takunkumin shigo da motoci ta ƙasa a ƙasar Najeriya. A yammacin jiya Talata ne dai wani jirgin saman soji mai saukar ungulu ya yi hatsari a Katsina bayan ya dawo daga kai hari cikin wani daji a jihar. Hatsarin wanda ya auku da misalin ƙarfe 3:25 na yamma. Jirgin dai ya yi hatsari bayan ya kaddamar da hari a maɓoyar masu garkuwa da mutane da masu kai hari cikin garin Katsina. Ƙungiyar kula da lafiya ta duniya WHO ta bayyana cewar an samu ƙaruwar masu kamuwa da cutar Ebola a duniya. Hakan ya sa hukumar ke tunanin samar da rana ta musamman ga masu cutar Ebola. Cikin bayanan da aka tattara wanda ya ƙunshi yawan mutanen da suka rasa ransu sanadin kamuwa da cutar. Ana sa ran saka ranar Ebola ne ta duniya a ƙasashen Afirka. Sai ɓangaren wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba ta lallasa Akwa United da ci 3-0 a filin wasa na Agege da ke jihar Legas. Yanzu dai ta lashe kofin gasar Premier ta ƙasa NPFL sau 7. Yanzu kuma za a kara wasa tsakanin ƙungiyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars a gasar CAF. A wani ci gaban labarin kuma an dakatar da ɗan wasan Kano Pillars Rabiu Ali daga buga wasanni guda 12 na gasar Premier. Kuma hukumar kula da shirya gasar Premier ta ƙasa NPFL ta ci tare ƙungiyar har naira miliyan 12 sakamakon rashin ɗa'a da ya yi. Daga labaran wasanni ne muka kawo ƙarshen karanto labaran na wannan rana. Amma kafin mu sallama ga maimaitin muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce talauci ne silar rashin zaman lafiya a ƙasar. Haka kuma gwamnatin jihar Borno ta kori wasu daga cikin malaman makaranta. Sannan wani jirgin sojin sama ya yi hatsari. Haka kuma ana shirin ware rana ta musamman ga masu cutar Ebola. A madadin wanda ya ɗaukar mun hoto Idris Ya'u Yahuza da dukkanin abokan aiki, ni Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.